Shin ko kun san yawan shan magunguna barkatai ba tare da bin ƙa'idojin likitoci ba na da matuƙar haɗari? Shan magunguna barkatai ya zama ruwan dare a ƙasashe masu tasowa, musamman a nahiyarmu ta Afirka, inda tsarin kiwon lafiya mara kyau da matsin tattalin arziki da na zamantakewa suka yawaita. Shan magunguna barkatai ya ta'azzara tsakanin al'umma ba tare da lura da bambancin shekaru ba, ko jinsi ko matsayin ilimi ba. Waraka Media Concept Development Hub ta yi nazari akan haka. A nahiyar Afirka ba sabon abu ba ne a samu magungunan da aka yi baje kolin su don siyarwa a cikin wuraren da ba a ba da izini ba, kamar kasuwanni, shaguna, kan tituna, wuraren shaƙatawa da tashoshin mota, da sauran wuraren taruwar jama'a wanda ba su da cikakken lasisi. Shan magunguna barkatai kuma yana da alaƙa da bijirewa ƙwayoyin cututtuka ke yi wa magunguna irin su antibiotics. Don haka ya kamata ya zama babban fifiko ga hukumar kiwon lafiya a duniya da su ƙara wayar da kan jama'a illoli da kuma haɗarin da ke cikin hakan. Mene ne shan magani barkatai ba tare da izinin ƙwararru ba? Shan magani barkatai ba tare da izinin ƙwararru ba, kamar yadda Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta ayyana, shi ne amfani da duk wani nau'in magani don magance cututtuka da aka gano ko cigaba da amfani da wani magani da aka taɓa ba mutum don wata cuta ko alamar cutar. Shan magani ba tare da izinin ƙwararru ba an bayyana shi a matsayin shan magungunan bature ko na gargajiya wanda suka haɗa da ƙwaya ko na ruwa, ganyayyaki ko sassaƙe irin na gargajiya wanda wani ya ƙirƙira ko shawarar wani ba tare da tuntuɓar likita ba. Kamar sauran ƙasashen Afirka da dama, yawan shan magunguna barkatai a Najeriya ba tare da izinin likita ba yana ƙara yawaita. A cikin kaso 100 na magungunan da aka yarda a siya kuma a yi amfani da su ko da likita bai ba da umarni a rubuce ba, wanda ake kira da OTC wato over the counter, kusan kaso 90 na al'umma na amfani da su ne ba bisa bin ƙa'idojin likita ba. Kaso 100 na al'umma da ke rayuwa a birni da ƙauyuka a Najeriya, kaso 78 a cikinsu na amfani da magungunan da suka haɗa da OTC da kuma magungunan da ya kamata likita ya ba da umarni a rubuce kafin a yi amfani da su ba bisa ƙa'ida ba. Illolin shan magunguna barkatai ga lafiyar jama'a. Shan magani barkatai takobi ne mai kaifi biyu. A hannu ɗaya ana ganin shi a cikin kiwon lafiya a matsayin wani ɓangare na kulawar gaggawa, kuma yana ba da gudunmawa gaske a mataki na nasara ga magance ƙananan cututtuka. A gefe ɗaya yana iya cutar da mutane, iyalai da al'ummomi gaba ɗaya, inda haɗarinsa da illolinsa ya rinjayi alfanunsa. Shan magani ba da izinin likita ba yana ba da sauƙi na ɗan ƙanƙanin lokaci ta hanyar murƙushe da rufe alamun cututtuka. Hakan na sa kasa gane asalin cuta da kuma haifar da koma baya. Al'ummar da suke shaye-shayen magani ba da izinin likita ba, akwai yiwuwar cututtukan da ke damunsu a cikin jikinsu su fara bijirewa magunguna. Bisa lura da yawaitar ɗabi'ar a nahiyar Afirka da kuma illar da ke tattare da ita ga kiwon lafiya da zamantakewa da tattalin arziki, shan magani ba da izinin likita ba yana haifar da babbar barazana ga kiwon lafiyar jama'a da kuma ƙarin nauyi kan tasirin kiwon lafiya da tuni ya taɓarɓare a nahiyar Afirka. Abubuwan da suke sa shan magunguna ba bisa bin ƙa'idojin likita ba a Afirka sun haɗa da: raunin dokoki akan magunguna, ƙarancin samun kulawar lafiya a sauƙaƙe, ƙarancin magunguna masu muhimmanci, dogon jira a asibitoci, talauci, tsadar neman lafiya a asibiti, ƙarancin ilimin neman lafiya, sanin irin cutar a baya. Hanyoyin da ya kamata a bi don rage shan magunguna barkatai ba bisa bin ƙa'idojin likita ba a Afirka: ƙarfafa dokokin da ƙa'idojin magunguna da sarrafawa, ƙara samar da damar samun kulawar lafiya ta hanyar ƙarfafa cibiyoyin kiwon lafiya na farko wato primary health care development centers da magunguna masu muhimmanci a ƙauyuka. Wannan shi zai ƙara wa al'umma ƙwarin gwiwar tuntuɓar ƙwararrun ma'aikatan lafiya. Wannan shi ya sa Bloom Public Health da gwamnatocin jihohi a Najeriya suka samar da asusun haɓaka da samar da magani wato DRF. Wannan aikin zai tabbatar an samar da magani da kayan kula da lafiya a wadace da sauƙi. Inganta tsarin inshorar lafiya. Wannan ya haɗa da tabbatar da cewa akwai wadatattun tsare-tsaren inshorar lafiya a ƙasashen Afirka ta hanyar fito da wasu hanyoyi da aka tanada don shigo da masu rauni da marasa galihu a ciki. Gangamin wayar da kan jama'a da ilimantar da su. Faɗakar da marasa lafiya da al'umma gaba ɗaya akan illar shan magunguna ba bisa ƙa'ida ba.
A ƙarshe, shan magani barkatai babbar barazana ce ga lafiyar al'umma, don haka dole ne magance hakan ya zama ya samu babban fifiko tare da tsare-tsare dabaru don rage ayyukan shan magunguna barkatai. Abdulrahman Imam, Waraka Media Concept Development Hub.